Nan mai da'awa yana buƙatar al'amal, kai da kanka kai aiki da abin da kake kira zuwa gare. Wannan yana daga cikin ababen da ke sa da'awarka ta yi tasiri cikin jama'a. Kai da kanka kana aiki da abin da kake kira zuwa gare shi. Dan asali a samu mutum yana da'awa da jahilci, wannan koyi ne da Nasara. Kiristoci jahilai ne su, saboda jahilci su suka ce Allah yana da ɗa. Kaga wannan ƙarshen jahilci kenan. Amma su kuma Yahudawa suna da ilimi amma ba su aiki da shi. Shi yasa duk wanda aka samu yana da ilimi bai aiki da ilimin shi, to ya kamanta kanshi da Yahudu kenan. An fahimci wannan? Shi yasa Allah ya ce musu, atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun. Allah yake cewa, shin yanzu ku kuna mutane umarni da alkhairi, amma ku kuna manta kawunan ku, kuma alhali kuna karanta littafin Allah? Allah ya fara ta'qilun, ba za ku yi hankali ba? Wannan rashin hankali ne. Duk da malaman musulunci sun tabbatar da cewa ko da baka aiki da abu, wannan bai hana ka kira mutane zuwa gare shi. Amma jama'a ba za su yi ma kyakkyawar fahimta ba sai ya zama to kai da kanka na aiki da shi. An fahimta? An fahimci wannan? Shi ya zaka ga annaba suna cewa mutane ba su son su saba musu kan abin da suke hana su a kai. An fahimci wannan? Haka Allah yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya gwada kuka imani, me yasa kuke gayin abin da ba ku aikata? Kaga shi wannan aibi ne. Zaman to kai da kanka kana rusa da'awar ta yadda abin da kake gani daban, abin da kake kira zuwa gare shi daban. Ka ce ma jama'a zalunci bai da kyau, amma dukiyar mutane ta shigo a hannunka sai ka ce. To ga gobe ka zo kana wa'azi kan cin haram, jama'a ba za su musu ba, saboda an naɗa ka a jagora, an baka dukiyar al'umma, Allah na ta babu ta. Magana ba za su saki tasiri a kan wannan. Za ka ce ma jama'a ku cika alƙawari, da kuma in ka bayar da alƙawari za ka saba. Za ka ce ma jama'a ƙarya haramun ce, kai kuma kana shari'ar ƙarya. Za ka ce ma jama'a a ji tsoron Allah, alhali kai ma baka jin tsoron Allah. To wannan zai sa da'awarka ba za ta yi tasiri ba a cikin mutane. Za ka ce ma jama'a ku ji tsoron Allah, ku kyautata mu'amala da matanku, kai kuma baka yin matarka mu'amala mai kyau. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata ma iyayenku, kai kuma baka shiri da iyayenka. To kaga duk waɗannan suna sa me da'awar ba za ta yi tasiri ba a cikin mutane.